Hello all, AB Tech signing in. Bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan misali sababbin hanyoyin samun kuɗi a YouTube da kuma za su ƙara misali bawa channels dama su yi accepting wasu terms and condition before misali channel ta ƙara samun daman samun wannan kuɗaɗen a YouTube. Duk wata channel da ya zamana cewa tun a baya ana biyan ta, da ma wata channel wacce za a fara biya, duka ana so sai sun yi accepting wannan misali sharuɗan tun daga misali January kafin zuwa kuma watan 6. So yanzu za mu yi duba akan irin zuwa duk abubuwan da ya kamata a ce ka sani akan wannan tsarin, saboda idan dai baka yi accepting wannan tsarin ba, za a iya kamawa kaga cewa wata rana YouTube sun yi demonetizing channel ɗinka ko kuma sun tsayar da ads ɗin da suke placing a videos ɗinka saboda baka yi accepting wannan abun nan terms and condition ɗin nasu na ɓangaren misali ways of income, in ma long form content ko ma short form content ne. So duka dai wannan shine abubuwan da za ku ji a wannan bidiyon namu na yau. Kafin mu yi nisa da wannan bidiyo, idan dama kai misali creator ne a YouTube ɗin, ko kuma a'a kana so ka ƙara sanin hanyoyin da misali za ka bi, misali abubuwan da duk ya kamata ka cike kafin ma a ce ka fara cire kuɗaɗenka daga YouTube, za ka iya clicking wannan bidiyo ne da na yi bayanai akan misali Google AdSense, wato abu ne da zai taimaka ma ka ƙara sanin hanyoyin da za ka bi abubuwa su zo maka da sauƙi. Recently a maganganun da YouTube suka yi, sun yi maganan cewa sun ƙara hanyoyin misali samun kuɗaɗe ne a YouTube ɗin, wato shi yasa suka fito da wasu terms and condition a YouTube Studio nasu, wanda za su ba wa duka channels dama, za su nuna ma kamar notification ne zai zo a YouTube Studio ɗin naka, wanda zaka je kawai kai accepting wannan terms and condition ɗin nasu, wanda misali za su fara biyan short form content a cikin wannan misali February ɗin da za mu shiga. Kamar yanzu for instance muna a January, so idan ka yi accepting wannan terms and condition ɗin da sauransu, so za ka samu misali income through short videos ɗin da kake sawa a channel ɗinka. Kuma in order ka ci gaba da monetizing wato long form content ɗinka, dole sai ka yi accepting wannan terms and condition ɗin nasu studio ɗin naka, wanda zaka je kawai ka yi accepting wannan terms and condition ɗin nasu, wanda misali za su fara biyan short form content a cikin wannan misali February ɗin da za mu shiga. Wannan update ɗin na YouTube ya haɗa da misali kamar yanzu for instance, normally yadda muka sani suna da watch page monetization model, kuma akwai short form misali content da za a fara monetization, da kuma akwai commerce product monetization. So wannan duka hanyoyi ne misali da creators wanda in dai kana da channel misali an fara biyan ka ko za a fara biyan ka, za ka iya samun kuɗi through YouTube da wa'annan misali abubuwan ways of income ɗin da nake magana wanda YouTube sun yi providing nasu as at now. So kamar yadda na yi lissafin misali list na wa'annan misali tsarin income inda YouTube za su dinga biyan misali creators wato channels misali yanzu. So kafin mu yi nisa, yana da kyau mu ƙara fahimtar cewa wa'annan tsarukan misali da YouTube suka fito da su kuma da wanda already suna nan, kawai an yi sauye-sauye ne akan wannan abubuwan. Ya kamata mu ƙara fahimtar menene su wannan abubuwan kafin mu yi nisa. So za mu fara da ɗaukan kuma watch page monetization model. So watch page monetization model tsari ne na irin misali long form videos, wato irin misali videos masu tsayi kamar yanzu irin wannan video misali. So tsari ne da zai baka damar misali earning income through misali irin ads da ake placing a videos naka. Kamar for instance zaka zo a YouTube kai da kanka kana so ka kalli wani video, sai ka ga cewa a wannan bidiyon an nuna maka wasu ads, wato ta irin talla haka misali kafin ta yi sakan 3 ko wani abu ko sakan 5 kafin ka skipping, da kuma irin tallar da ma baka iya skipping sai after like 15 second haka sannan ta wuce gaba ɗaya. So wannan shine misali irin kuma tsarin watch page monetization model kenan. So zaka iya kuma samun income through wannan watch page monetization model through misali irin YouTube Premium. So ya danganta, zaka iya samun kuɗi dai da irin ads da ake nunawa a long form videos ɗinka masu tsayi a channel ɗinka through wannan watch page monetization model. So wannan shine abin da ya kamata mu sani akan watch page monetization model. Abu na gaba da za mu ɗauka a wannan ɓangaren kuma shine short form monetization model. So short monetization model tsari ne da zai baka damar misali ka samu kuɗi through short videos inda kake ɗorawa misali a channel ɗinka, ko kuma da dama ka riga ka ɗora a channel ɗinka, kawai zaka je ka kunna misali irin monetization, ka kunna ads a wannan videos ɗin. So misali short form content, kamar yadda muka sani, ba a nuna mana irin ads wato talla a wurin misali short videos. So a wannan time, wannan update ɗin da YouTube suka zo da shi, zaka ga cewa daga mun shiga irin watan 2 zuwa sama, zaka dinga ganin misali YouTube suna nuna misali ads wato talla a irin misali short form content ɗin nan. Sai dai ya danganta da su suka san yadda za su ɗora irin wannan tallan. So wannan tsari ne da zai baka damar samun kuɗi da irin short form content ɗinka da kuma through YouTube Premium. So wannan shine akan short form monetization model kenan a taƙaice. Abu na gaba za mu ɗauka a wannan list ɗin namu shine wato fan funding addendum. So wannan tsari ne da zai baka dama samun kuɗi misali through irin features da suke a YouTube, wato fan funding, kamar irin tsari ne da zai baka damar samun kuɗi through irin super chats da kuma irin tsari wanda members ɗinka wato membership za su iya subscription a channel ɗinka, misali kai earning wani income through wani benefit da zaka musu providing. Kai ka san abin da zaka muwa members ɗinka providing. Wato mafi yawa in ka duba channels yanzu, zaka ga cewa suna samun kuɗi through irin subscription da ake yi a channel ɗinsu, wato sun riga sun yi activating wannan abun tun a baya, wasu kuma suna yi a yanzu. So idan dai dama ya zama na cewa ka riga da ka yi accepting wannan abun, ka cike komai da komai, so a wannan ɓangaren baka buƙatar ka ƙara accepting wannan ɓangaren kenan. A wannan update ɗin, YouTube sun yi maganan cewa creators za su iya accepting duka misali wannan tsarukan samun kuɗi a YouTube, kuma a'a, creators za su iya zaɓen wasu tsaruka daga cikin wanda suka ga sun musu. So abin da ake nufi a nan shine, kai da kake da channel misali, za ka iya accepting duka tsarukan samun kuɗi a YouTube a yanzu, kuma za ka iya zaɓen wasu daga cikin wanda suka maka tsarukan misali kai accepting. So wannan duk ya danganta, ya rage daga gare ka, but su YouTube ɗin da kansu sun recommending cewa a yi accepting wannan tsarukan terms and condition ɗin nasu gaba ɗaya, wato tsarukan samun kuɗin da suke a YouTube as at now, sai ya zamana cewa za ka samu fully income a channel ɗinka. So wannan shine a taƙaice akan wannan. Kuma a wannan tsarin, ka sani ko da kai already kana da monetized channel, wato misali YouTube suna biyan channel ɗinka, so ana ƙara buƙatar cewa kai accepting wannan new terms and condition ɗin wanda sun kawo maka su already a YouTube Studio naka. Wato in dai ka shiga, in ma ta application ka shiga ko kuma ta web browser ɗinka ka shiga YouTube Studio, so zaka samu wannan tsarukan. Ana so kuma kai accepting nasu. Abin da ake so a nan shine kai accepting wannan tsarukan daga cikin wannan misali January ko kuma cikin watan 2. Ana dai so ya zamana cewa daga January misali 2023 kai accepting wannan tsarukan kafin July misali, wato cikin watan 6 na wannan shekarar misali 2023 da muke, wanda idan baka yi accepting wannan tsarukan ba har aka shiga wannan watan 6 din, so za su yi demonetizing channel ɗinka. Misali za a daina nuna talla, za a daina biyan channel ɗinka kwata-kwata a cikin wannan watan 6 in dai ka kai wannan time ɗin baka yi accepting wannan terms and condition ɗin da suka kawo ba. So wanda kuma abu ne yake nuna da cewa in dai ka bari aka yi demonetizing channel ɗinka misali har zuwa cikin wannan watan 6 da zamu je, misali watan 6 na wannan 2023, baka yi accepting terms and condition ɗin ba, channel ɗinka sai ka ƙara misali cike duk wasu sharuɗa da YouTube suke buƙata, wanda misali in ma dama ka cike su a baya ko ma menene. So in dai aka je wannan watan 6 ɗin baka yi accepting wannan abubuwan ba, so channel ɗinka tana cikin matsala, wanda zai nuna cewa kenan sai ka ƙara buƙatar cike wannan sharuɗan na YouTube kafin su ƙara dawowa kuma suna biyan ka again. So wannan advisably shine ka je a YouTube Studio naka ka checking, in sun baka wannan notification ɗin, kawai ka je ka ƙara accepting terms and condition ɗin nasu. Wannan abu ne da ba zai ɗauke ka like for instance irin 30 second to 1 minute ba, ka gama accepting ɗin komai da komai a cikin wannan tsarukan da suka zo da su. Ana so creators su yi accepting duka wannan misali new terms and condition ɗin da YouTube suka zo da su, saboda ka samu ka fara earning kuɗi through short form content ɗinka. Wato abin da haka yake nufi shine YouTube za su fara biyan kuɗi cikin watan 2 na wannan 2023 ɗin da muke. So ana so ka yi accepting terms ɗin da wuri, saboda ya zamana cewa for instance misali za a fara biyan short form content a cikin February 1st, wato 1 ga watan 2 na wannan shekarar 2023 kenan. So idan kai accepting wannan new terms and condition, misali best terms na short form content ɗin, zai zama na cewa misali in misali ka yi accepting a cikin wannan January, so ana shiga 1 ga watan 2 na wannan shekaran za a fara biyan channel ɗinka kuɗin, wato short form content. So in kuma ya zama na misali an zo duka duka a cikin February ɗin, mu kaddara for instance 2 ga watan 2 na wannan shekaran kai accepting wannan terms ɗin, so za a fara biyan ka kuɗin shorts ɗinka a wannan 2 ga watan 2 ɗin. So for instance idan kuma misali ka yi accepting wannan terms ɗin a misali 10 ga watan February na wannan shekaran, so za a fara biyan ka exact misali kuɗin shorts ɗinka kuma a cikin wannan 10 ga watan 2 ɗin. So abin da hakan ke nufi shine in ma kowace rana ce kai accepting wannan terms ɗin, so daga dai wannan January zuwa misali cikin February ɗin, da an fara biyan kuɗin shorts ɗin a February 1st, so kowace rana ce ma ya zama da cewa ka yi accepting wannan terms and condition ɗin na best terms ɗin short monetization model, so a wannan ranar za a fara biyan ka kuɗin short form content a channel ɗinka kenan. Wa'annan terms and conditions sababbi da muke magana a ɓangaren YouTube suka zo da su, so za ka iya ganin sun zo maka a cikin misali YouTube Studio naka kowanne lokaci daga cikin misali January, watan 2, ko ma wanne time ne, zaka iya ganin kawai sun zo maka available a YouTube Studio naka kamar yadda na yi magana. Kuma kawai review ake so kai accepting, wanda a ƙasa da 30 second ko 1 minute zaka iya wannan ɗin. So akwai abubuwa biyu da ya kamata misali mu yi duba akai masu muhimmanci akan wannan tsarin da YouTube suka zo da shi, wato na wannan misali sabon monetization model ɗin da suke so su ɗauko. So abubuwa biyu da ya kamata mu ƙara duba akan su masu muhimmanci su ne kamar haka. Abu na farko mai muhimmanci da ya kamata mu fara duba akai a cikin wannan tsarin misali da YouTube suka zo da shi a wannan time ɗin shine Idan kai accepting wannan sababbin terms and condition nasu duka da wuri, za ka iya fara samun kuɗi through short form content ɗinka misali da wuri a cikin February. So abu na biyu mai muhimmanci kuma shine, yana da kyau duk creator wanda yake a YouTube ana biyan channel ɗin shi ya sani cewa idan har aka zo 10 July 2023 baka yi accepting wannan sababbin terms and condition ɗin naka nasu ba, YouTube za su daina biyan channel ɗinka kwata-kwata, kuma za su cire ta daga tsarin YouTube Partner Program, wato YPP, kamar yadda mafi yawan mutane suka sani. So wannan su ne abubuwan da ya kamata a ce ka sani kuma ka kula da su a wannan time ɗin. Idan kuma kana so ka ƙara ganin misali irin income da ni na samu ko wasu channel da nake yi wa mutane aiki akan YouTube automation, irin kuɗaɗen da aka samu a YouTube kenan, so za ka iya clicking wannan video ne da zai nuna ma step by step akan waɗannan abubuwan da nake magana. So ga bidiyon nan anan, ka yi clicking. Na bakku lafiya. AB Tech signing out.